الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Asabar, yau 4 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 21 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya, domin ci gaba da gudanar tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci na Masjidul Huda da ke wannan gari na Daura, GRA, Katsina State. Da izinin Allah a yau za mu tashi daga kan aya ta 60 daidai, amma gabanin nan akwai sako da nake so mai updated ɗin waɗanda suke bibiyan mu daga nesa, inda Allah ya albarkaci wannan karatu da inda ake watsa su ga baki ɗaya. Kamata ya ce tun ranar farko mun yi wannan bayani, to amma kuma mun samu tsaiko sai a yanzu. Na farko akwai wanda yake tare da mu, ko wanda suke tare da mu kai tsaye ta Facebook Live kenan a wannan feji namu, wanda ga 'yan uwa nan suna ainihin wato haska shi a Imamu Tabari Media ko TV, ga shi nan suna haska shi live. Bayan nan kuma suna haska shi akan YouTube nasu da kuma a WhatsApp na audio kenan da Telegram. Dukkanin bayanai mutum zai same su a can cikin feji ɗin insha Allah. Sannan akwai waɗanda kuma idan an tashi ake sanya shi daga baya, misali fashin kwana ɗaiɗai da ake yi a Sunna TV kenan, a kullum a duk ƙarfe 2 zuwa 3 na rana ana haska shi. Wanda muka yi yau to za a haska shi a gobe kenan, ina fata mun fahimta. Wanda bawan Allah da ya ɗauki wannan nauyi shine tun tsawon shekarun da aka fara wannan karatu yake jigila, yake ɗaukar nauyi da dukiyar da Allah ya bashi, shine Alhaji Ahmad Gazali dan Isan Daura mai wannan masallaci. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya haɓaka zuci a dukiya, Allah ya ainihin wato sanya masa ita a mizani. Bayan nan akwai a NTA Daura, amma shi ban san ƙarfe nawa ba ne ake sanyawa, wanda shi ma dan uwa Professor Umar Adam, wanda shine Vice Chancellor na abin nan Federal University of Transportation, haka take ko, wannan sabuwar jami'a da take nan a Daura, wanda ina jin a wancan shekaran ma ya ɗauki nauyi wanda ba mu samu damar gabatarwa ba a nan. To shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, ana yaɗawa, idan mun samu lokacin za mu faɗi insha Allah. A sannan akwai Daura Booster Radio kenan station, haka ne, na audio kenan, su ma suna sanyawa daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 na rana. Sannan akwai Daura Hamdala, haka suna yake ko, Daura Hamdala Radio Station, su kuma da ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 11 na safe, awa ɗaya kenan. Wanda su ma wannan wasu bayan Allah ne masu kamfanin Yahma Block Industrial Daura, idan na faɗi sunan daidai. Allah ya saka musu da alkhairi, suka ɗauki nauyin kawo wannan. So da ma wasu kuma wanda dai ba mu sani ba suna yi a gefe, dukkanin Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu ya a cikin ladan cikin fi mizanil hasanat. Akwai na kuma Malam Mustapha, ina ne kuke sanya shi? Me sunan naku? Daura Heritage. To YouTube ne naku ko kuma ina ne? To insha Allah daga YouTube zuwa kuma tabba abin nan, Allah ya sanya mu saka da alkhairi ga baki ɗaya. Ga su na yan media da muke ta fama da su, ana gamawa immediately za a yi ƙoƙarin tura shi inda ya kamata ba tare da an gajiya ba. Allah ya kara ƙarfin gwiwa ya kuma sanya shi a mizani ga baki ɗaya. Mu kuma da muke sauraro, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda Allah yake musu albarka da sauraron Alkur'ani, ya ba mu ikon dama yi dan Allah da kuma aiki da abin da Qur'ani yake karantar da mu. Na'am malami, Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
Fa kaifa
فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki a waɗannan ayoyi ya ce, Alam tara ilal ladina yaz'umuna, alam tara, shin baka ganin ilal ladina yaz'umuna, zuwa ga waɗanda suke riyawa, annahum amanu bima unzila ilaika, cewa su sun yi imani da abin da aka saukar gare ka, wa ma unzila min qablika, kuma an saukar sun yi imani da abin da aka saukar gabaninka. Yuriduna an yatahakamu ila tagut, kuma suna nufin su kai ƙara, su kai hukunci wajen ɗagutu wanda shine wani Allah. Wa qad umiru an yakfuru bihi, alhali an umarce su da su kafirce wannan ɗagutun. Wa yuridu shaytanu an yudillahum, kuma shaytan yana nufin ya batar da su dalalan ba'ida, batarwa wacce take mai nisan gaske. Wa idza qila lahum, idan aka ce da su, ko dai ya zamo qila ko kuma qila, wa qila bi ishmamin wa ghida kama rasa wasi'a wasi'at kana rawihi ambala, izuwa dai ƙarshe da za mu ji insha Allah. Qira'o'i ne guda biyu, akwai qila akwai qila ishmam. Wa idza qila lahum, idan aka ce da su, ta'alau, ku zo, ila ma anzalallahu, izuwa ga abin da Allah madaukakin sarki ya saukar, wa ila rasul, ku zo izuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ra'aital munafiqin, zaka ga munafikai, yasudduna anka sududan, suna bijire maka matuƙar bijirewa. Yasudduna anka sududan, wannan maf'uli ne mutlaq, sududan masdari ne, ma'ana suna bijire maka makurar bijirewa. Fa kaifa idza asabatuhum musibatun, ai fa kaifa haluhum, to wai yaya halin su yake, yi mamakin halin su, idza asabatuhum musibatun, idan wata musiba ta zo musu, bima qaddamat aydihim, bisa sababin abin da hannuwansu suka aikata, thumma ja'uka, sannan suka zo maka, yahlifuna billahi, suna rantsuwa da Allah madaukakin sarki, in aradina, suna cewa haƙiƙa ba mai nufin komai ba, illa ihsanan, face kyautatawa, wa tawfiqa, da kuma haɗin kai, ba mu nufaci komai ba in banda kyautatawa da kuma haɗin kai. Allah ya ce ula'ika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, waɗancan su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yake sanin abin da ke cikin zukatansu na munafurci. Fa'a'rid anhum, dan haka ka kau da kai, ka bijire musu, ka kau da kai daga gare su, wa'idhum, kai musu wa'azi, wa qul lahum fi anfusihim qawlan balighan, kuma ka gaya musu a karan kansu zance wanda yake mai ratsa zuciya. Me ake nufi da waɗannan ayoyin? Allah Maɗaukakin sarki bayan ya gama mana bayani dangane da inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allah ni'ma ya'idukum bihi inna Allah kana sami'an basira.
Ya bibi wannan ayar da cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Anan ayar muka tsaya. To sai a yau Allah ya shiga bayani dangane da waɗansu munafikai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce alam tara ila alladhina yaz'umun, shin baka ganin waɗanda suke riyawa annahum amanu bima unzila ilayk, wai su sun yi imani da abin da aka saukar maka? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa imanin da suke cewa sun yi da abin da aka saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam za'am ne, riyawa ce. Ita kuma riyawa baya zama gasken gaske. Yukhadi'una Allah wal ladina amanu wama yakhda'una ko wama yukhadi'una, a tunaninsu suna yaudarar Allah, wai suna ƙoƙarin su yaudar Allah, su yaudar waɗanda suke muminai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma yakhda'una ko wa ma yukhadi'una illa anfusahum ma yash'urun, kawukansu suke yaudara alhali ba su sani. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalilan mudhabdhabina bayna dhalik la ilaha ula wa la ilaha ula. Malam munafiki mafi sharrin mutum kenan, munafiki mafi illar mutumin da zaka zauna tare da shi. Lokacin da suratul Baqara ta zo, sai ta zo da wasu manya-manyan ajujuwa guda uku. Ta fara bayani da ajin almuttaqun, cikin ayoyi biyar aka yi bayanin su aka kulle. Aka yi bayanin kafirai na zahiri cikin ayoyi ɗaya biyu aka gama. Innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun azim. An gama. Amma tun daga wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una wa ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim marad fazadahum Allah marada wa lahum 'adhabun alim bima kanu yakdhibun ko bima kanu yukadhibun. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. سوني دي مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم ولذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. Tun daga can har nan kusan ayu guda 10 ake ta magana suwaye munafikai da misalansu, kuma ba bata kare ba. Haka aka dinga dawo da misalansu saboda yadda suka illata suka cutar da da'awar musulunci. Sai an fito musulunci, sai an fito yaƙi a zaci ana tare da su, sai su ce ina ai suna da uzuri ba za su fita wannan yaƙin ba, sai kaga sun zo sun koma. A lokacin shekara ta 5 ba za ka ga illar munafiki ba in banda sahabbai Allah ya tabbatar da su. Ka duba farin dunonin yaƙi kusan su 30,000 aka yi wa Madina ƙawanya, zukata suka kaɗu, idanuwa suka kakkafe. Id zagatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika butuliyal mu'minun wa zulzilu zilzalan shadida.
A irin wannan yanayin a cikin garin Madina ana buƙatar su haɗu su zama tsintsiya ɗaya maɗaurinta ɗaya, amma sai ga wasu nan, wa in qala ta'ifatun minhum ya ahla yathriba la muqama lakum farji'u wa yasta'dinu fariqun minhum an-nabi yaquluna inna buyutana ko inna biyutana awra ko aure wama hiya bi'awra in yuriduna illa firaran. Wannan su ne munafikai. An zo an tsaya a garin Madina, sai suka zo suna kashe wa muminai gwiwa. Kai, inda kuka yi position a nan ba ku samu matsaya ba, kada ku yadda ku zauna a nan gurin. Suna kashe musu gwiwa. Wasu kuma munafikan suka je suna gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, lalle gidajen mu a tsiraice suke, ba mu bar kowa ba. Allah ce wa ma hiya bi aure, ƙarya suke, babu wani tsirara da gidajensu suke. In yuriduna illa firara, ba komai suke so ba face gudu, ba su san su yi wannan yaƙin. Amma wa laqad kanu ahadullah min qablu la yuwalluna al-adbar wa kana ahadullahi mas'ula. Da sun yi alkawarin ba za su ƙara gudu ba, amma yanzu gashi nan suna neman gudu. To munafikai kenan ƴan uwa. Na mana highlighting din baya ne dan mai muraji'ar kasan suwaye munafikai, yadda musulunci ya sha wahala da su, amma a haka aka ci gaba da zama da su. Waccan ayar bata gushe ba cikin Tauba, ana saukar da wa minhum wa minhum wa minhum. Kai ka ce za a dinga faɗin sunansu ɗaya bayan ɗaya, ana cewa da wane da wane munafiki ne, da wane da wane munafiki ne. Shi yasa ake kiranta al-fadhiha, ma'ana mai tonan siriri. Wata sura kenan? Suratu Tauba. Ai shi yasa ka ko basmala babu, litanzili habi sayfi lasta mubasmila. An saukar da ita ne a yanayi na rukuki na yaƙi. Ita kuma basmala ana samun sa ran rahama da tausasawa da makamancin haka. To don haka ne munafiki bai yi ba, munafiki ba abokin zama ba ne. Allah ka kiyashe mu da munafikai. Ubangiji a nan ya ce, alam tara ilal ladina yas'umun, shin baka ganin waɗanda suke riyawa annahum amanu bima unzila ilayka, wai su sun yi imani da abin da aka saukar gare ka na Alqur'ani, wa ma unzila min qablika, wai kuma sun yi imani da abin da aka saukar na gabaninka na Attaura da Injila da Zabura. Yuriduna an yatahakamu ila tagut, kuma suna so su je su kai ƙara, su kai hukunci wajen ɗagut, wajen wani Allah. Wa qad umiru an yakfuru bihi, alhali an umarce su da su kafirce wannan ɗagutan. Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, kuma shaytan yana nufin ya batar da su batarwa wacce take mai nisa. To wai nan menene abin da ya faru? Imamu Sha'bi yake cewa kana baina rajulin min al-yahud wa rajulin min al-munafiqina khusuma. Tsakanin wani mutum bayahude da wani mutum munafiki an samu wata hatsaniya, wata husuma. Faqala al-yahudi, sai wannan bayahudan ya ce, natahakamu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mu je mu kai ƙara, mu kai hukunci gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, li'annahu urifa annahu la ya'khudhu ar-rishwa, saboda shi an san sa sallallahu alaihi wasallam baya karɓar cin hanci, wala yamilu fil hukm, kuma baya karkata a cikin hukunci sallallahu alaihi wasallam. Wa qala al munafiq, sai munafikin nan ya ce, natahakamu ila al yahud, a'a mu je mu kai ƙara gurin bayahude, li'ilmihi annahum ya'khuduna ar-rishwa wa yamiluna fil hukm, saboda ya san su Yahudawan suna karɓar rashawa kuma suna karkata a cikin hukunci, suna ƙin gaskiya kenan. Fattafaqa, sai suka yi ittifaqi ala an ya'tiya kahinan fi Juhaina fa yatahakama ilayhi. Ma'ana sai suka yi ittifaqi su je gun wani malamin su ko wani boka a cikin su, jagoran su ba Yahude a cikin Juhaina, suka kai masa hukunci. Ina fata mun fahimta. To lokacin da suka je sai wannan aya ta sauka. Shin baka ganin wannan wanda suke cewa sun yi imani, ko kuma wanda na'am suke cewa sun yi imani da abin da aka saukar da Alkur'ani da abin da aka saukar da gabanin Alkur'ani, kuma suna ɗaukar ƙara ko hukunci su je wa wani Allah wanda shine ɗagutu, wanda wannan zuwansu ga wannan boka ɗin a Juhaina, wannan shine ɗagutun. Ina fatan fahimta. Alhukmu bima anzalallah. Ko kuma kamar yadda Imamul Kalbi ya karɓo daga Abi Salih daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, yake cewa nazalat fi rajulin min almunafiqin yuqalu lahu Bishr. Wannan aya ta sauka akan wani mutum daga cikin munafikai ana kiransa Bishir. Kana bainahu wa baina yahudai husuma, tsakaninsa da wani bayahudi akwai husuma. Faqala al-yahudi, Sai wannan bayahude ya ce, nan taliqu ila Muhammadin, mu tafi zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaji fa, bayahude ya ce aje a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala al munafiq, sai munafikin nan ya ce, bal ila Ka'ab ibn al Ashraf, a'a, mu tafi wajen Ka'ab dan Ashraf, babba ne, jagora ne cikin Yahudawa, mun sha bayanin sa a nan. Wa huwa alladhi sammahu Allahu tagut, to shine wanda Allah ya kira shi da at-tagut a nan, ina fatan fahimta. Fa abal Yahudi, sai wannan ba yahudan yaki aje gurin dan uwansa Ka'ab dan Ashraf. Fa abal Yahudi an yukhasimahu illa ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yaki yadda kowa ya musu hukunci in ba aje gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Falamma ra'al munafiq dalik ata ma'ahu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da wannan munafikin ya gade yalle ya dage a je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka yadda suka tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya akai ya akai aka faɗi bayani. Faqada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lil yahudai, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunci na gaskiya, ya bawa bayahudan nan gaskiyarsa. Falamma kharaja min indihi lazimahu al munafiq. Lokacin da suka fito daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun san me ya faru? Sai wannan munafikin ya lazimta masa lalle sai sun je wajen Umar dan Faruk akan bai yadda da hukuncin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ka san wane ne Umar ai kai ko? Dan haka lokacin da suka je, falamma wa qala intaliq bina ila Umar radiyallahu an, zo mu je wajen Umar. Shi a tunaninsa zai ga Umar ai tunda wannan munafiki, wannan musulmi ne a zahiri, wancan kuma ba yahude ne, zai favorite ɗinsa, zai ainihin wato karfafe shi ko kuma zai bashi gaskiya a bisa ƙaryar da yake yi. To me ya faru? Faqala al-yahudi a fa ata ya Umar, sai suka je wajen Umar. Faqala al-yahudi, sai ba yahudan nan ya kada baki ya ce, ikhtasamtu ana wa hadha ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam faqada li alaihi falam yarda biqada'ihi wa za'ama annahu yukhasimu ilayka. Mun yi husuma ni da wannan, mun je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya mana hukunci, ya bani gaskiya, amma bai yadda da hukuncin Annabi ba, ya ce sai na kai yadda mu zo gurinsa. Haka bai yahudan nan ya faɗi. Faƙala Umar radiyallahu anhu lil munafiq, sai Umar domin tabbatarwa sai ya ce wa munafikin nan, akadhalik, shin hakan ne? Qala na'am, ya ce eh, ƙwarai haka ne. Qala lahuma ruwaidakuma, ya ce to jirani, tsahirta mini, hatta akhruja ilaykuma, bari na shiga na fito. Jirani, bari na shiga na fito. Saboda ga sorogo ne, wawa ne, kuma ya jira din. Ai kana jin irin wannan, ka nemi kafa kare kawai sai gudu ko? Ya jira a tunaninsa Umar zai fito ya masa hukunci. Malam Umar ya fito da takobi a zare, yana zuwa malam ya sauke wuyan wannan munafikin a ƙasa. Nan da nan sai jini, sai gawarsa. Sai ya ce, hakaza aqdi baina man lam yarda bi qada'i llahi wa qada'i rasulih sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine kadai hukuncin da zan yi wa wanda bai yadda da hukuncin da Annabi yayi sallallahu alaihi wasallam. Yace hukuncin da zan yi kenan kawai, in sauke kan wanda bai ma gaya masa me zai yi ba, sai da ya sauke kan. Yace to wannan shine hukunci na wanda bai yadda da hukuncin da Annabi yayi ba, to wannan shine hukuncinsa. Me hukuncinsa? Kansa ya zama a ƙasa sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhi sahabati ajma'in. Ina fatan fahimta. Dan haka lokacin da wannan ya faru, fa nazalat hadhihi aya, sai wannan aya ta sauka, alam tara ila alladhina yaz'umun, shin baka ganin waɗanda suke riyawa cewa sun yi imani da abin da aka saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi imani da abin da aka saukar gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam na littattafa, yuriduna an yatahakamu ila tagut, kuma suna nufin su dinga kai hukunci wurin wani Allah a tagut da muka yi magana a baya. Wa qad umiru an yakfuru bihi, alhali an yi umarni da a kafirce wa tagutu. Allah ya ce dukkan wanda ya kafir, fa man yakfur bit tagut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa lan tisama laha. Dukkan wanda ya kafirce wa tagutu, wani Allah kenan, kuma yayi imani da Allah, lalle yayi riko da wata igiya mai ƙarfin gaske ta imani ta musulunci. Allah ka ba mu iko. Ubangiji Allah ya ce wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, kuma shaytan yana nufin ya batar da su batarwa wacce take mai ainihin wato mai nisan gaske.
Mala'ika Jibrilu da ya zo sai ya ce, inna Umar radiyallahu anhu farraqa bainal haqqi wal batil. Lalle Umar ya raba tsakanin gaskiya da ƙarya, dan haka ne ma aka sanya masa alfaruku, mai raba ƙarya da gaskiya, mai raba zalunci da adalci. Alfaruq, faruqu hadhihi al-umma, radiyallahu ta'ala an. Ina fatan fahimta. Wa idza qila lahum, idan aka ce da su, ta'alau ila ma anzala Allah, ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar na alqur'ani, wa ila rasul, ku zo zuwa ga abin da yake na annabi sallallahu alaihi wasallam na hadisai sunnoni kenan. Ra'aital munafiqin, sai ka ga munafikai, yasudduna anka sududan, suna bijire maka, ai yu'riduna anka i'radan, suna ainihin wato bijire maka makurar bijirewa. An gane da kyau, lokacin da aka ce su zo su yi imani, amma ba za su yadda su yi wannan ainihin wato imani din ba, sai su zo suna ainihin wato bijirewa annabi sallallahu alaihi wasallam. Yasudduna anka sududan, yu'riduna anka i'radan, suna bijire maka makurar ainihin wato bijirewa, ba su yadda su yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce, fa kaifa idza asabatum musibatun, ai fa kaifa haluhum, yaya halin su zai kasance? Yi mamakin irin wannan narko da za su samu, ya halin su zai kasance? Idza asabatum musiba, idan wata musiba ta same su, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannuwansu suka aikata, bima qaddamat aydihim, thumma ja'uka, sannan su zo gare ka, yahlifuna billah, suna rantsuwa da Allah akan in aradina illa ihsanan wa tawfiqa, ba komai muka nufi da wannan abin da muka yi ba face kyautatawa, wa tawfiqan, da kuma haɗin kai. Ka san shi munafiki a kullum ba zai yarda da faɗuwa ba, kuma da wahala kaga fushin munafiki. Eh, da wahala kaga fushinsa, saboda ya zai yi fushi? Ai ya san abin da yake so, zai ta yi maka ƙasa-ƙasa, zai ta shigo ka, zai ta maka faran-faran. Amma munafiki ne, fuska biyu ce da shi, ba zai taɓa fito maka a mutum ba. Ai mutum namiji shi ke fito maka gaba da gaba, ya gaya maka gaskiya, ta maka daɗi ka ɗauka, ba ta maka daɗi ba ya haƙura da kai. Amma komawa bayan fage ya gaya maka yana tare da kai, a gefe kuma ya ta zayin kai, ta cutar da kai, ya ta aibata ka, wannan ba hali ba ne. Hali ne na munafikai wanda suka cutar da addinin musulunci a karan fari. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawwaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun, sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah lahum. Wannan shine abin da Allah yake faɗi a cikin suran munafikan, saboda kaji fa har sura ce da su, suratul munafiqun. Allah yake cewa sawa'un alaihim, daidai ne a kansu, astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah lahum, ay istighfaruka wa adamuhu, yin istighfarin ka gare su da rashin sa babu abin da zai tsinana musu, saboda su sun tabbata a ainihin wato a wannan hali na abin da ya shafi munafunci. To don haka munafiki bai yi ba, Allah ya kiyashe mu da munafunci, kuma duk mai irin wannan hali lalle ya tuba ya daina, saboda shi munafiki fa wutarsa daban ce. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajida lahu nasira, suna can dandamalin jahannama, kafiri ma sama yake da shi. To me zafi wannan? Munafincin sa ya jawo masa. Munafinci kala biyu ne. Akwai babban munafincin da yake fitar da mutum daga addinin musulunci, akwai kuma munafincin da baya fitar da mutum daga milla, amma ya haɗa siffofin da munafikancan manya suka haɗa. Idan yayi zance, insha Allah zaka ji ƙarya ce a bakinsa. Duk sanda zai yi zance zai yi ƙarya. Idan aka bashi amana sai ya ci wannan amana. Idan aka amince masa sai ya ha'inci. Idan zai husuma sai ya yi fajirci a cikin husuman nan. In dai yana da waɗannan, to munafiki ne tsantsa, ya haɗa waɗannan alamomin munafincin. Mutum ya yi ƙoƙari ya ga ya yaki cewa kansa waɗannan siffofi ɗin. Allah kiyashe mu. Ubangiji ya ce ula'ikan ladina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, waɗannan su ne wanda Allah yake sanin abin da ke cikin zukatansu, ai minan nifaq, na daga munafunci. Fa'arid anhum, Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam ka bijire musu, ka kauda kai daga gare su, wa'idhum, kai musu wa'azi, wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha, kuma ka ainihin wato gaya musu zance wanda yake mai ratsa zuciya.
Wasu malaman suka ce abin da ake nufi da fa'aridhum, ma'ana ka kau da kai, ma'ana dangane da uƙubar da za a yi musu. An gane abin da Allah zai kama su, ba ruwanka da abin da Allah Maɗaukakin sarki zai yi musu. Ka kau da kai, ka rabu da su. Wa'idhum, kai dai kai musu wa'azi, wa qul lahum fi anfusihim qawlan balighan, sannan kai musu ainihin wato azance wanda yake mai ratsa zuciya. Wasu malaman suka ce wannan aya mansuka ce, an shafe ta da ayatul qitali gabanin a saukar da ayar da aka ce ya yaƙe su. An gane da kyau, amma zahirin zance ba mansuka ba ce, aya ce muhkama. Waccan ayar da ayatul saifi da aka saukar, ai ba a taɓa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi waɗanda suke munafikai ba, duk da ya san da wane da wane munafikai ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yadda ya yaƙe su ba, Allah bai bashi wannan iko ba. Ina fatan fahimta, saboda hikimomi da suke a ƙunshi a wannan lokacin. Yau da an zo ana kama wancan a ce a kashe shi, a kashe shi, munafiki ne, to za a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya qutulu ashabahu, yana kashe sahabbansa. Ina fatan fahimta. Amma fa ka sani, idan wani ya zo ya khiyana, ya munafunci, yadda zai zama ya fitar da sirrin daula ta musulunci, to wannan kansa a ƙasa yake, kisa shine hukuncinsa. Dukkanin wanda zai fitar da sirri na addinin musulunci, ya yi ridda kuma ya je yana raba kan al'umma musulmi, to wannan shine at-tariqu lidinihi al-mufariq lil jama'a. Ina fata mun fahimta. Wannan idan aka samu iko a kansa, alƙali zai yanke masa hukunci na kisa ne. Allah ya kiyashe mu. Sai Allah ya ce menene bayan nan Adamu?
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu aiko wani manzo ba daga cikin manzanni, illa li yuta'a bi idnillah, sai dan ayi masa da'a da izinin Allah. Walau annahum idh zalamu anfusahum, da a ce lokacin da suka zalunci kawukansu, ja'uka, sun zo gare ka sallallahu alaihi wa sallama, fastaghfirullah, suka nemi gafara ta Allah Maɗaukakin sarki, wastaghfara lahumur rasulu, suka nemi annabi ya roƙa musu gafara, ba wai annabi ya gafarta musu ba, suka nemi annabi ya roƙa musu gafara lokacin yana raye, ba lokacin baya raye ba. Ina fata fahimta. Ka san akwai fashin baki a nan ko? Da sun yi haka, lawajadullaha tawwaban rahima, da sun samu Allah tawwaban, mai yawan gafara, rahiman, mai jin kai, subhanahu wata'ala. Fala wa rabbika la yu'minun, Allah ya ce to na rantse da Ubangijinka ba za su imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun hukuntar da kai, sai sun saka kai ne mai hukunci cikin abin da ya gudana ya wakana a tsakaninsu na husuma. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan kuma ba za su samu wani kunci a zukatansu ba, mimma qadaita, na daga abin da kai hukunci, wa yusallimu taslima, kuma su sallama iyakar sallamawa. وما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم, إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا, cikin nuri ko. To waɗannan ayoyin har yanzu dai ana magana a kansu. Dan Allah a yanzu tun daga farkon shafin nan mun ce magana ake a kansu wane ne? Akan munafikai ko? Madalla. To wani a yau kawai sai ya tashi ya ɗauki wannan aya ta 64 kawai ya ce zai tafi Madina, Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kai mu, Allah ya kai wanda bai je ba.
Sai ya ce zai je ya roƙi gafara Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin hakan daidai ne ko ba daidai ba ne? Bari mu ji menene wannan ayar take nufi. Wannan aya kun ji dai siyakin da ta zo: wa ma arsalna min rasulin, ba mu aiko wani manzo ba, illa li yuta'a bi idnillah, sai dan ai masa da'a da izinin Allah. Walau annahum, kuma da a ce su ɗin, wai suwa ake magana? Ba munafikai ba? Idh zalamu anfusahum, lokacin da suka zalunci kansu, ja'uka, sun zo gare ka. Wannan kaful khitab din dawa ake? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hina yanzilul Qur'an, lokacin da Qur'ani yake sauka. Ina fata mun fahimta. Ja'uka, sun zo gare ka, fastaghfirullah, suka nemi Allah ya gafarta musu, wastaghfara lahumur rasul, suka nemi Annabi ya roƙa musu Allah gafara. Ina fata mun fahimta. Ba wai suka nemi Annabi ya gafarta musu ba. Ina fata mun fahimta. A daidai nan gurin, ƴan uwa, wannan aya dukkanin masu ƙoƙarin bayani akan tawassuli, an gane tawassuli ko? Ma'ana ƙoƙarin kamun ƙafa ko wani ya isar maka abu kaza, lalle suna kafa hujja da wannan aya. To shi yasa na ga yana da kyau mu ɗan yi bayani daidai gwargwado wanda ba zai faɗaɗa can ba, domin mu yi tasiri na aya ɗin. Abinda ake nufi da at-tawassul fil lughati, a harshen Larabci, shine yani alwasila, ma'ana hanya ce, tsani ne da dukkanin ma yutaqarrabu bihi ila al-ghairi lil wusuli ila al-matlub, da duk abin da zai baka dama ka je zuwa ga kaza. Yanzu misali, idan ina so na hau saman masallacin nan, ba zan yi amfani da tsani ba? To wannan tsanin shine wasila ta zuwa ga ina? Zuwa ga wannan sama. Idan ina so na ga misali gwamna, to ina so na kama kafa da wani, na bi tsarin protocol, na bi kaza. To wannan tsarin da ka bi ita ce wasilar, hanyar da za ta sada ka zuwa ga me? Ga wannan mutumi ko kuma wannan almatlubu, abin da kake so. Wannan alwasila, ko in ce at-tawassul a harshen Larabci kenan. Amma idan aka ce at-tawassul a yare na shari'a, abin da ake nufi da shi shine wato bawa ya nemi kusanci da Allah Maɗaukakin sarki da wasu abubuwa na shari'an da ya halatta a nemi kusanci. Na'am, ana neman kusanci da Allah da wasu abubuwa na shari'a guda uku, domin Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu taqullah wabtagu ilaihi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, wabtagu ilaihi alwasila, kuma ku nemi abin da zai kusanta ku da Allah Maɗaukakin sarki. An gane da kyau? To wajen sanin me zai kusanta ni da Allah, to a nan wasu suka zame, a nan wasu suka taɗe, a nan wasu suka halaka. Allah ya kiyashe mu. Abin da zai kusanta ka da Allah suna nan da yawa. Duk abin da zai kusanta ka da Allah, in dai ibada ne, to sai ya zama mansusun ne, an shar'anta shi, an nassanta shi, wannan ibada ce. An gane da kyau? Shi kuma tawassuli, ma'ana mutum ya yi kamun kafa, ya zamo tsani zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, zai zo ne ta ɓangarori guda uku. Ko dai ya yi riko da sunayen Allah Maɗaukakin sarki tsarkaka da siffofinsa, domin Allah ya faɗi cikin Ƙur'ani: walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. An gane da kyau? Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki yana da sunaye, walillahi asma'ul husna, yana da sunaye kyawawa, fad'uhu biha, ku roƙi Allah Maɗaukakin sarki da waɗannan sunaye ɗin. Misali zan ce: ya Rahmanu irhamni, ya Rahmanu, ya mai rahama, irhamni, kai mini rahama. Na yi kamun kafa da sunan Allah mai rahama domin ya mini rahama. Ina fata mun fahimta. Ya Gafur ighfirli, ya mai gafara, kai mini gafara. Ya Razzaq urzuqni, ya mai azurtawa, ka azurtar da ni. Kai, bari mu baka wata bara kyauta ta Ahlus sunna ko? Yana daga cikin sirrin karɓar addu'a da tawassuli na sunna, idan kana son wata buƙata, ka nemi abin da ya dace da buƙatar ka cikin sunayen Allah, ka kankan da kai ka nema da wannan suna ɗin. In kuma baka iya ba, to ka nema da suna na Allah al'azam, Wanda shine malamai suke bayani a kansa, alhayyul qayyum, wa anatil wujuhu lil hayyul qayyum, da kuma alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, da Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wuri uku ko. Wannan akwai zance masu yawa akan shine ma'ana ismullahi al'azam. Amma idan baka yi shi ba, idan ka ɗauki kowace buƙata ka ga abin da ka, misali arziki, ya razzaqu rzuquni, kana buƙatar rahama, ya rahmanu irhamni, gafara, ya ghaffaru ghfir, ya ghafuru ghfir, ya ghaffaru ghfirli. Ina fata mun fahimta. To ka nemi sunayensu, ku san ma'anoninsu, mu kiyaye waɗannan ma'anoni na sunaye na Allah Maɗaukakin sarki. To ana tawassuli da suna na Allah Maɗaukakin sarki, ina fata mun fahimta, da siffofinsa. Tawassuli na biyu na sunna, ana tawassuli da ainihin wato kyawawan ayyukan mutum da ya yi. Duk wani aikin alheri da ka yi shi, to kakan yi kamun kafa da shi ka roki Allah ya biya maka buƙatarka da wannan al'amari ɗin. Ina fatan fahimta. Misali ka ce, Allahumma inni fa'altu kaza, ya Allah na aikata kaza. Ba wai kana jin dan ka isa kai me kai me kai, ai ba abin da kai, amma kana jin iya abin da za ka yi cikin ƙanƙan da kai. Ya Allah, inni qara'tul Qur'an, inni fa'altu kaza, ya Allah na yi kaza, ibtigha wajhik, dan neman ainihin wato yaddarka. Bari na faɗa da Hausa dan kada wani ya ji wai larabcin da nake ita ce addu'a. Kawai larabci ne wannan, ko da yarenka zaka iya yi. Ya Allah, na yi wannan aiki saboda kai, ya Allah ka biya min buƙata, ina tawassuli da wannan aiki nawa, ya Allah ka karɓa ka biya min wannan aiki. Ina fata mun fahimta. Kowane aiki na alkhairi, dabino ne ka bayar, yi addu'a Allah ya karɓa maka wannan sadaka, kai tawassuli Allah ya buɗa maka, zaka ga canji malam. A'a, karatun Qur'ani kai dama ce. A'a, dukkanin wani abu da kai in dai na alheri ne na nagarta, to insha Allah kai tawassuli da wannan aiki nagarin al'amalu salih, to ana sa maka ran da izinin Allah tawassulin nan kamun kafanka zai zuwa ga Allah madaukakin sarki. Me dalilin ku Ahlus sunna akan haka? Hadisi ya tabbata aiko waɗannan mutane guda uku da suka je tafiya suka shiga cikin wannan kogo, dutse ya ɓame su. Me ya fitar da su? Kowa tawassuli yayi da ayyukansa. Wannan yayi tawassuli da gujewa zina da bai yi ba, ya ji tsoron Allah. Wancan yayi tawassuli da abin da kasantuwarsa yana kyautata wa iyayensa. Wannan yayi tawassuli da kaga me suka yi tawassuli kowa, kuma Allah ya buɗa musu wannan dutse ya kau suka fito. Wannan yana nufin kenan ana tawassuli da kyawawan ayyuka. Ina fatan fahimta. Sannan tawassuli na uku na Ahlus sunna ingantacce shine tawassuli da addu'ar salihin bawa nagartacce. Salihin bawa na farko ko shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yana raye. To shine wannan aya take magana, walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka, sun zo gare ka, fastaghfirullah, suka nemi gafarar Allah, wastaghfara lahumur rasul, kuma suka nemi annabi ya roƙa musu gafara ta Allah. Ba wai annabi ya gafarta musu ba, domin da ana nufin annabi ya gafarta musu, da ya larabcin zai kasance? Da ba haka larabcin zai kasance ba. Abinda wannan yake hukunta maka, sun roƙi annabi ya roƙa musu, kuma wannan abu ne bittifaqil ulama ma babu saɓani. Ka je gurin annabi ya roƙa maka Allah ya baka abu kaza, wannan abu ne sananne lokacin da yake hayyan a raye. An gane da kyau, wannan abu ne sananne a wajen sahabbai, sun kasance suna yin haka. To bayan annabi sallallahu alaihi wasallam akwai tawassulin da sahabbai suka yi da addu'ar amminsa Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, lokacin da suka yi tawassuli da addu'arsa wajen addu'ar roƙon ruwa. Ai mun sani ai ko? To har a yau wannan ƙofa a buɗe take, in dai wane salihin bawa ne, ala gafarta malam, ina barar addu'a, ina tawassuli da addu'ar ku a samu a cikin addu'a. Ba wai shi kake roƙa ba, kana roƙon ya sa ku cikin addu'a saboda kyautata masa me zato da kake. Ina fata mun fahimta. To kai kuma kada ka baza babbar riga, to kawo kuɗin addu'a ka ce sai an biya. A'a, wataƙila in ya baka abu wannan kai ihsani ne, amma ba sharaɗi ba ne. E, ka yi masa tsakani da Allah. Wataƙila ma addu'ar da aka yi ta ba a baka komai ba, ka fi tsayawa ka yi ta tsakani da Allah.
Ba ina kashe muku a kasuwa ba ne alarammomi wanda suke abin nan, amma dai abin da nake assala abin ya zamo mutum ya tawassuli da addu'ar wani salihin bawa akan ya roƙa masa Allah, Allah ya masa buɗi cikin kasuwanci, ko Allah ya masa kaza, kamar yadda wasu ke turo mana addu'o'i akan a samu cikin addu'a Allah ya mana kaza. Ina fata mun fahimta. To wannan addu'a ce yar sunna, tawassuli ne dan sunna. Ina fata mun fahimta. Akwai na uku, na huɗu, wanda zai zamo tawassuli da shaksin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma zatin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da baya nan. Wasu daga cikin malamai, amma wannan ra'ayi ne marjuhi, akwai waɗanda suke ganin za a iya yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan baya duniya. Ina fata mun fahimta. Amma wai haka ɗin ba su ma suna nufin ka je ka ce ya Muhammadu ka kula da ni a cikin masoya ka sada ni. Ina fata mun fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba zai iya kula da kai a kiyama ba, ba zai iya sada ka da abin da Allah bai so a sada ka da shi ba. Ina fata mun fahimta. Wannan shirka ne ire-iren waɗannan, ka ɗauki abin da yake haƙƙin Allah ka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce ya Annabi ka sa ni a aljanna, ko ya Annabi ka min abin da Allah kaɗai yake yi. Wannan ba haka malaman da a baya ɗin ma suke ba. Abin da suke nufi shine tawassulin da za a je guri kai tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan Allah ya baka wata, ya biya maka wata addu'a, ya biya maka wata buƙata. Ina fata mun fahimta. To wasu malaman ma ba sun sha ba ne, an hakaito irin wannan daga wajen su Imamun Nawawi da irin su Ibn Hajar al-Asqalani da irin su ainihin wato Imamu As-Subki. To amma shi ma wannan zance ne mai rauni gaskiya, saboda ba su da dalili nassi sarihi da zai nuna maka cewa wai ana iya yin tawassuli da ko a je kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan baya nan. Ba ka da wannan nassi sarihi. Ina fatan fahimta. Dukkanin galibin ijtihadi ne ake ƙoƙarin yi domin ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ai rayayye ne shi ma a cikin kabarinsa fil hayatil barzakhiyya. To amma duk wannan lajtihada ma'an nas, ba a ijtihadi idan akwai nassi. Mu nassin da ya zo shine yake nunin lokacin da yake raye, amma lokacin da baya raye kaga ai ba za ka je ka ce maka wani abu ko ya roka maka ba. Ina fata mun fahimta. Cewa ana yin in aka yi masa salati ana jiyar da shi wane ne masa salati, wannan haƙƙun gaskiya ne. Duk wanda ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, faɗi na Allahumma salli wa sallim ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, da izinin Allah za a ce wane dan wane yayi maka salati ya manzo sallallahu alaihi wasallam. An gane da kyau? Amma ba wai ana nufin ka je kuma kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka dinga yin cewa ka yi tawassuli da kabarin Annabi ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan Allah ya maka kaza ba. Wanda suka faɗa kamar juhi ne cikin magabata. Rajihin zancen shine babu nassi sarihi wanda zai nuna maka ana yin irin haka ɗin. Hadisin da suke kafa hujja da shi, wancan hadisin na makahon da ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuni kamar akwai tawassuli da zatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da shakhs nasa. Wannan lokacin yana raye ne yan uwa, ina fatan fahimta. Amma bayan baya raye bai tabbata ɗaya daga cikin sahabbai yayi haka ba. In kuma yayi muna jira a kawo. Idan ka zo ka ce ai sahabbai sun taho wajen Al-Abbas Amul Mustafa, ka je ka duba me suka yi wa Al-Abbas. Sun zo sun roƙi domin addu'a sai musu addu'a akan menene samun ruwa. Kuma dama mu mun faɗa ai ba mu da ja, ka yi tawassuli da addu'ar wani nagartaccen bawa, amma a karan kansa ka yi tawassuli da shi la. Ina fata mun fahimta. Wanda ya fi wannan muni shine wanda zai je kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga cewa kai tsaye faɗin da ya shirka ne, ma'ana ko ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi arziki, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raya masa ƴaƴansa, ya raya masa zuriya, ko ya kaza ko ya kaza. To wannan shine mafi muni ma, ina fata mun fahimta. Su wancan wanda suke magana sai irin su ce bijahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ka bani saboda, ko ina tawassuli saboda jahin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kaza. Wanda shi ma hakan muka ce bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam baya raye babu wani nassi da yake nuna maka halaccin yin haka. Ina fata mun fahimta. To don haka zance mafi fita da kuɓuta ɗan uwa shine Wa'ancan hanyoyin tawassuli da muka ji, ana yin tawassuli kamun kafa da abu na farko sunayen Allah kyawawa da siffofinsa. Na biyu, ana yin tawassuli da abin da ya shafi ayyuka nagari da bawa yayi. Na uku, ana yin tawassuli da addu'ar salihin bawa. Ina fata mun fahimta. Amma saɓanin haka zai saka cikin rudani, ka bar shi ka hakura. An gane da kyau? To Allah ya gane da mu. Bari mu bar shi haka. To yin tawassuli irin wannan shine abin da Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihuna. An dan fahimci matashiyar wannan aya din? Ubangiji ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillahi walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul. Da sun yi hakan lawajadullaha tawwabar rahima, da sun samu Allah madaukakin sarki mai gafara ne kuma mai jin kai. Fala wa rabbika la yu'minun. Allah ya ce to na rantse da Ubangijinka la yu'minuna, ba za su yi imani ba hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun jagorantar da kai cikin abin da ya gudana a tsakaninsu na husuma ko na saɓani ko na cece kuce. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt, sannan kuma ba za su samu wani kunci a cikin zukatansu ba cikin abin da kai hukunci, wa yusallimu taslima, kuma su miƙa wuya iyakar miƙawa. Wannan ‘yan uwa ɗaya ce daga cikin ayoyin da ta zo take nuna mana akan wajibcin yarda da hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya faru shine akwai Zubair ibn al-Awwam, ai an san shi ko, dan gwaggwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani husuma ta hada shi da shi da wani mutum, mutumin Madina al-Ansari. To lokacin sun hada magudanan ruwa, ma'ana inda ruwa yake gudana ya je gonakinsu, sun hada guri ɗaya. Ruwan sai ya fara tahowa ta gonar Abdullahi abin wane ne, Zubair ibn al-Awwam, sannan ya gangara ta wannan mutumin ainihin wato al-Ansari, mutumin Madina. To sai suka kai ƙara gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba gardama, ya ce idan ka fara shayar da, tunda kai ta gonarka zai fara zuwa, Zubair kenan ko, ka fara shayar da dabbobinka da gonarka, sannan ka buɗa ruwan ya iso ga gonar wannan mutumin Madina. To kun san me ya faru? Sai wannan mutumin ya ce, saboda kalma mai girman gaske, kai wannan hukuncin saboda ɗan gwaggwanka ne? An gane da kyau? Don haka fuskar Annabi ta canza sallallahu alaihi wasallam, dole ba daɗi. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Zubair, ka shayar da gonarka, ka shayar da dabbobinka, sannan ka datse wannan hanyar da za ta je ga wancan mutumin. In ya so ruwan ya koma ya daki shingen wancan gabar gonar taka, kada ya je wancan. Muga ta tsiya. Ina fata mun fahimta. Kuma Allah ya saukar da aya, fala wa rabbika la yu'minun. Dan haka Zubair ya ce yana tsammanin akan wannan qadiyyar tasu wannan aya ta sauka, fala wa rabbika la yu'minun. To dan haka ba za su yi imani ba, na rantse da Ubangijinka ba za su yi imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun hukuntar da kai, sai sun jagorantar da kai, sun saka kai ne mai hukunci akan duk abin da ya gudana tsakaninsu na husuma da ainihin wato a cece kuce da saɓani. Wannan aya ce da take nuna mana lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hukunci. Ni dai ban ga ta inda mutumin da zai ce Qur'ani zalla kuma ya ce ya yi imani da Annabi ba, wallahi ƙarya yake yi. Duk wanda ya ce Qur'ani zalla, to dan Allah nuna min yaya Annabi ya yi hukunci. Dole ka yadda babu wani wanda aka yi shi wai shi annabi. Duk ayoyin da suka zo suka yi magana akan Annabi, to dole ka ƙaryata su. Babu ɗan ta'addan Ƙur'ani, babu maƙaryacin Ƙur'ani, babu wanda bai san Ƙur'ani ba saboda wanda ya ce Ƙur'ani zalla. Yau Ƙur'ani zalla ko bijirewa Ƙur'ani, suna wani littafi na mujimin shehin malamin mu ko Ƙur'ani zalla ko bijire masa ko bijirewa Alƙur'ani. An san littafin na Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, da Hausa ne a same shi, yana da matuƙar kima ƙwarai da gaske. Ma'ana duk wanda ya ce Ƙur'ani zalla, to kai tsaye wallahi ya bijirewa Alƙur'ani. Ya zaka da irin wannan aya da Allah ya nuna cewa Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun jagorantar da kai cikin abin da ya gudana da tsakaninsu na saɓani. Kuma saɓani ya wakana da yawa. Dan Allah zo kai mana bayanin saɓani nawa aka ce annabi ya warware, ga bayani daki-daki a cikin Alkur'ani, ba za ka iya ba. Sannan akwai ayoyi da dama da suke nunin ba za ka taɓa yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba har sai ya zama wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sannan ya za ka yi da irin su ayar da falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim, da ayoyi da dama, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan ba'ida ko mubinan, mubinan, cikin Suratul Ahzabi. Ya zaka yi da ire-iren waɗannan ayoyin? Dukkaninsu musallamat ne, ababen sallamawa ne a hankalce. Dole ka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam huwa awwal mufassir li hadhihi al-umma, shine farkon wanda ya fara fassara Alqur'ani cikin wannan al'umma. Ina fata mun fahimta. An nuna min lokaci ya kusa ne tun ƙarshe, shi yasa nake ta so na ɗan saisaita abin, amma akwai maganganu masu yawa a cikin ƙarƙashin wannan. Kamar yadda muka yi na jiya, insha Allah za mu tike da wasu ayoyi guda biyu, malam ya karanto mana gobe, sai mu tashi akan su insha Allah. Bismillah malam.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
نعم.
ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين، فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Fata Allahu alaik. Allah ya kai mu cikin waɗannan bayan Allah nagartattu, Allah ya haɗa mu da su a gidan aljanna da izinin Allah. Idan muka zo za mu tashi akan waɗannan ayoyi da daga ta 66 sannan zuwa abin da ya sawwaka. Abin da muka faɗi na daidai, Ubangiji Allah ya haɗa mu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya gafarta mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وعليكم السلام.